Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na 9. Tunani take wai akan wannan ƙaton sai ka ce wani yaro a ce ta wani kula da shi, shi ko kunya baya ji a ce komai sai an masa, to da ba su da kuɗin fa. Ƙarar rufe ƙofar bedroom ɗin ya sa ta gane ya bar falon. Tsaki ta ja a fili ta ce, Allah ka kawo min ƙarshen matsalar nan. Bayan minti 15 ta shiga ciki saboda ta fito masa da kayansa. Ko da ta duba wardrobe nasa, ƙananan kaya ta fito masa da su, jeans dark blue da red ɗin T-shirt ta aje a gefen gado. Sannan ta fice jin yana ƙoƙarin fitowa. Komawa ta yi falo ta zauna ta fara kuka saboda ɓacin rai da tunanin wannan aure da za a ƙaƙaba mata. Watanni kaɗan a maida ita ƙaramar bazawara. Zaro ido ta yi saboda wani tunani da ta yi. A fili ta ce, ya salam, insha Allah babu abin da zai shiga tsakaninmu. To wai ni me yasa ma na amince? Share hawayenta ta yi saboda jin zai buɗe falon. Wani fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa sai da ta lumshe ido. Ko inda take bai kalla ba ya hakimce kan kujera. Ko da ta ga haka dining area ta nufa ta kwaso mai ta kawo gabansa. Ta yi serving nasa haɗe da cewa, ka ci abinci please. Murmushi ya kwafce masa saboda ganin tana wani yin magana cikin rarrashi. Wato ta ji maganar Mom kenan. Babu musu ya ɗan ci babu laifi. Ta zuba masa ruwa da lemu ya sha. Bayan ya idar ya jawo laptop yana dubawa, can kuma ta ga ya shige bedroom. Jim kaɗan ya fito da pen da ƙatuwar fefa ya fara zane cikin ƙwarewa. Sai satar kallonsa take. Cikin minti 30 ya ajiye ya fice zuwa masallaci sallar la'asar. Tashi ta yi cikin sanda ta duba zanen da ya yi. Zaro ido ta yi saboda ganin yadda ya zana mutum sak tamkar hoto, da alama hoto ne ya kalla ya yi zanen. Ajiyewa ta yi tana mamakin ƙwarewarsa a zane. Sannan ta je ta yi sallah ita ma. Sadda ta dawo har ya dawo ya ɗan kwanta kan three-seater. Yatsuna fuska ya haɗe da cewa, ke zan yi barci, ban son yawan motsi. Saboda da kin yi sai na ji. Cikin mamakin isarsa ta ce, kana nufin da raina ba zan yi motsi ba? Ban sani ba, ya faɗa haɗe da gyara kwanciyarsa ya rufe ido. Sun kai kusan minti 35 sannan cikin sanda ta tashi a hankali za ta fice. Ke, ya faɗa cikin husky voice ɗinsa. Jikinta na kirma ta tsaya cak saboda bata san yana kallon ta ta ƙasan ido ba. A zuciyarta ta ce, oh ni na bani da wannan arrogant ɗin. Zo nan na ce. Muryarsa ta katse mata tunani. Gabanta na faɗuwa ta je nesa da shi haɗe da cewa, gani. Ɗagowa ya banko mata harara sannan ya ce, dama kula da ni Mom ta ce ki yi, ko kuwa saka ni surutu ki sa min ciwon kai? Girgiza kai ta yi haɗe da cewa, ka yi ha. Rufe min bakinki stupid, ɓace min da gani. Sumsum ta wuce ta samu guri ta zauna. Kwanciya ya haɗe da komawa barci. Bai farka ba sai 6:21. Da sauri ya wuce ciki ya yi alwalar magariba ya fito ya dube ta cikin yatsuna fuska ya ce, za ki iya tafiya gida. Bai jira amsar ta ba ya fice. Taɓa baki ta haɗe da gyara hijab nata ta ɗauki jakarta ta fito parking space ta samu Ya'u direba na alwala. Shi ke mai da ita gida kullum. Ya ce ta jira ya yi sallah. Bayan Ya'u direba ya dawo ya same ta inda ya bar ta, wato bakin gate. Sannan suka wuce gida. Bayan kwana 2, abubuwa sun faru inda Inna Mariya ta sanar da Baffa Sule ƙanin baban Riyanatu zuwan baƙin. Ya kuma yi murna sosai saboda jin wannan magana. Ya san insha Allah barin su garinsu alkhairi ne. Hakan ya sa ya ce wa Mariya duk ranar da za su zo su zo babu musu. Inna Mariya ta sanar da Umma komai. Ita kuma ta sanar da Alhaji Bukar saboda ya zo ranar da Umma suka yi waya da Inna Mariya. Har take sanar mata Gali na cikin damuwa saboda jin labarin auren Riyanatu. Wai son ta yake amma bai faɗa ba tuni. Cikin jin tausayinsa Umma ta ce, oh ikon Allah. Gaskiya ban ji daɗi ba, Allah ya ba sa wacce ta fi ta. Ƙila ita ba alkhairi ba ce a gurinsa. Inna Mariya ta ce amin, suka yi sallama. Gefe guda kuma Riyanatu babu laifi tana gane Turancin sosai. Saboda hakan tican nata yake haɗa mata da wasu abubuwan. Sannan ya sanar da Abdallah tun da wannan weekend ɗin za a koma school kawai ya saka ta zai fi. Shi kuwa ya ce sai ya duba. Yayin da ita Fatima na ƙoƙarin ganin Riyanatu ta zama classic lady ita ma. Hakan ya sa ana ba ta albashinta suka je boutique ta zaɓo mata ƙananan kaya masu sauƙin siya ba kuma masu fitar da tsiraici ba. Haɗe da kayan kwalliya, tuni Riyanatu ta shiga sahu ita ma. Yau ya kama Sunday, a kuma yau da maraice Fatima za ta koma school. Tun safe Riyanatu ta yi shirin ta babu ƙarya, duk da ba ta so ba saboda gudun Abdallah ya yarfa ta. To amma tilas Fatima ta mata saboda ita a zaton Fatima kwalliyar za ta burge Abdallah. Hakan ya sa da ita suka yi kwalliyar. Duk wanda ya san ta in ba farin sani ka mata ba to ba za ka gane ta ba.
Sanye take da gown maroon da bel baƙi ta yi rolling, ga takalmi baƙi flat ta saka da 'yar handbag, yayin da lips ɗinta suka sha lipstick maroon, sannan Fatima ta feshe ta da body spray. Fuska babu walwala ta fito daga ɗaki saboda tafiyar Fatima school. Ta san kuma sadda za ta dawo daga gun aiki ta koma school. Ga wannan kwalliyar, ita tsoronta ma kada Mom ta gani ta mata wani zato. "Kin fito ne?" cewar Umma da ke tasbihi a zuciyarta, saboda ganin yadda 'yar tata ta yi kyau. A hankali ta ce, "Eh Umma, bara na wuce." Umma ta ce, "Allah ya tsare. Amma gaskiya in an tsaida magana to za ki bar aikin saboda bai dace ba. A matsayinki na Hausa Fulani ki kasance mai kunya da kuma tsare mutuncinki." "Insha Allah Umma, ni ma na fi son na daina," ta faɗa haɗe da ficewa daga gidan. Kamar yadda ta saba haka ta gyara ko'ina sannan ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ta fito falon ta yi jiran fitowarsa. Shiru ta yi tana tunanin kada Abdallah ya yi zaton saboda ta ja hankalinsa ta yi kwalliya haka. Kai ko dai ta goge ne? Salamu alaikum. Sallamar Hafiz ta katse mata tunani. Murmushi ta yi haɗe da amsawa suka gaisa sannan ta ce, "Oh yaya Hafiz, kwana biyu na bar ganinka." Yar dariya ya ce, "Wallahi Riyan kin san bikina ya kusa. Bai fi kwana 10 ba shi ya sa na je kuma Kano saboda Amina an mata transfer a hospital ta dawo nan garin da aiki jiya muka sauka. Shi ne na zo gun ogan naki na kawo gaisuwa. Saboda jiya na ga two missed call nasa na kira bai ɗaga ba. Na san fushi ya yi." Taɓa baki Riyanatu ta yi haɗe da cewa, "To Allah ya sa alkhairi." Ya yi saurin cewa amin. Zama yana murmushi saboda ganin kyawun da ta yi har cikin ransa. Yana ma abokinsa fatan mallakar ta har abada. A hankali ta ce, "To a ina amaryar tamu take?" Murmushi ya ce, "'Yar nan garin ce ai. Kuma nan za mu zauna. Duk da ni har yanzu Amina aiki ya kawo mu nan garin." Ajiyar zuciya ta yi haɗe da cewa, "To ai yanzu ka zama ɗan gari ai." Ƙofar bedroom ɗin ya kalla sannan ya ce, "Haka ne. Amma za ki je bikina ko ma'ana ki yi attending ɗin duk event na bikin." Kafin ta yi magana Abdallah ya murɗe ƙofar ya shigo falon. Tuni ƙamshinsa ya mamaye falon, fuska murtuke ya galla wa Hafiz harara, haɗe da cewa, "Faruk ka zo ka cika wa mutane falo da magana." Ya faɗa haɗe da zama gefen Hafiz da ke dariya. A hankali ta ce, "Barka da fitowa." Ɗagowa ya suka yi four eyes. Ƙuri ya mata saboda son gano shin ita ce ko ba ita ba ce, saboda yadda ta yi kyau na ban mamaki. "Yanzu za ka yi break ne?" Muryarta ta sake masa tunani. Saurin barin kallonta ya cike da basarwa ya wani yamutsa fuska tamkar ya ga abin ƙi. Ya ce, "I," a kan leɓɓansa. Hafiz da tun da ya ga Abdallah ya ɗago zai kalle ta ya kafe su da ido. Murmushi kawai yake mai sauti. A hankali ya ce, "AK da kai fa take magana, ya kamata ka dawo hayyacinka." Abdallah ya ja dogon tsuki haɗe da cewa, "Da Allah malam meye haka? Kamar ya na dawo hayyacina, da ba a hayyacina nake ba ko me? Ni dai ban ce haka ba, mai da wuƙar," cewar Hafiz yana dariya. Yayin da Riyanatu ke sauraron su, amma ba ta kallon su. "Ke, ki je ki kawo min break kin yi wa mutane wani zaune sai ka ce kina gaban sa'anninki." Ya ja tsaki haɗe da maka wa Hafiz harara ganin zai yi magana. A hankali ta tashi ta fice. Hafiz ya ce, "Haba mutumin, kana yadda kake so wallahi. Wannan iko haka ai ka bari a biya sadakin ko? Sannan da alama wannan kwalliyar tata ta tafi da imaninka." "Stop it, in ka san wannan surutun ya kawo ka guna za ka iya tafiya. Wato na ma lura so kake da gaske na auri wannan yarinyar ko? Friend kenan, a bar maganar kawai. Dama na ga missed call naka jiya na kira ka ƙi ɗagawa, sorry ka san jiya muka dawo tare da Ammi. Ba na kusa da wayar. Sannan my Fido ta dame ni da rigima tana son ku je ku ga ƙawayenta a ba su abin da za a ba su. Ka san in tana min wannan rigimar wallahi ji nake tamkar na cika aiki kai ma ka gane." Ya faɗa yana ɗaga gira haɗe da murmushi. Tsaki Abdallah ya ja haɗe da cewa, "Aikin banza jarababbe. Ai gara dai da Amma za ta maka aure wallahi. Sannan batun ganin ƙawayenta za mu iya zuwa amma ka san ba na son surutu da hayaniya. Mata biyu sun isa mu yi magana da su." Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa, "Relax mana, ai na faɗa musu an ba da kai. Duk da na san abokin nawa da farin jini dole wata ta ƙyasa. Shi ya sa na fi son ku je da bebin ka Riyan kawai. Ita ma na faɗa mata tare za ku je ta kuma amince." Iya ƙuluwa Abdallah ya ƙulu da iskancin da Hafiz ke masa. Murmushin takaici ya yi yana ƙoƙarin magana. Riyanatu ta yi sallama haɗe da ajiye musu tire ɗin a gabansu. Ƙoƙarin haɗa ma Abdallah tea take yi ya yi saurin dakatar da ita. Cikin mugun tsare gida ya ce, "Ke wa kika yi wa kwalliya?" Mamaki sosai ta yi da tambayarsa, a zuciyarta ta ce, "Zan yi maganin ku kuwa, ko ba kya ji ne?" Da sauri ta ce, "Saurayina na yi wa, wanda in zan aura in mun rabu." A tsawace ya ce, "Ke ni kike gaya wa saurayinki?"
Ya yi dariyar rainin hankali sannan ya dube ta up and down ya ce, "Ai ni ban ga wani abu a jikinki da wani zai gani har ya burge sa ba. At last na koma miki magana ko tambaya kina bani amsa a gadarance, zan nuna miki ainihin colour ɗina." Bata ce komai ba. Tea ɗin ta miƙa masa haɗe da plate da ta yi serving nasa. Sannan ta fice daga falon don ta jira a waje su gama. Hafiz ya girgiza kai bai yi magana ba. Sai dai ya sha alwashin duk ranar da Abdallah ya kamu da son Riyanatu ba zai taimake sa akan ya shawo kanta ba, kuma zai gaya masa maganar da yake so son ransa. Abdallah sun je da sauran friend nasu sun ga ƙawayen Firdausu Fido, sun ba su abin da suka buƙata. A cewar Abdallah ai in sun taya akan abin da suka buƙata sun yi ƙaranta, da kuɗinsa ya ba su. Yayin da duk yawancin 'yan matan sun ruɗe da ganin Abdallah, duk da sun lura yana da shan ƙamshi haɗe da izza. Shirye-shirye kawai ake duka ɓangare biyu, da na Abdallah da na Hafiz. Yayin da Abdallah iyayensa sun je ƙauye, an tsaida magana akan nan da sati 3 za a yi bikin. Sannan Riyanatu Umma ta ce ta daina aiki, yau kwananta 3 rabonta da gidan. Mom ta tura Harira ta ji ko lafiya, sai Umma ta ce lafiya lau, ta daina ne. In Allah ya sa ta zama matarsa ta masa komai. Taɓa baki Mom ta yi da ta ji bayanin Umma gun Harira. A zuciyarta ta ce, "Don baki san auren yarjejeniya ba ne shi ya sa." A yau ya kama Laraba, kuma yau ake Arabian Night na su Hafiz. Ga Abdallah ne babban abokin ango, sannan Hafiz ya ce in har ba da Riyan za shi ba to ba ya buƙatar sa. Da farko ya yi fushi ya ce i ba za shi da ita ba tunda sai da ita. Amma da ya yi tunanin yadda yake da Hafiz sai ya ji ba zai iya ba. Ga shi bai san gidan su Riyan ɗin ba. Wata Arabian gown ce mai masifar kyau da tsada ya siya ya kira Ya'u direba. Kasancewar ya san gidan saboda ganin yana mai da ita gida. Ya ba sa ya ce ya ba ta, kuma ya sanar da ita an jima wurin ƙarfe 5 zai zo ta shirya ta saka wannan rigar. Zaune take tana tunanin wannan ƙaddararren auren da za a mata, Umma ta shigo ɗakin haɗe da kallonta ta ce, "Ki je soro, kina da baƙo, Abdallah ya aiko sa." Wani mugun faɗuwar gaba ta ji yayin da ta ji an kira Abdallah. Cike da mamakin wai ya aiko wani ta fice zuwa soro. Bayan sun gaisa da Ya'u direba ya miƙo mata ledar haɗe da sanar da ita abin da Abdallah ya ce. Cikin ƙarfin hali ta ce to shi kenan. Sannan suka yi sallama. Tunani take to ina za su in sun saka kayan? Ita fa gaskiya tana jin tsoro. Har baƙon ya tafi, cewar Umma da ke duban ta. Murmushi ta ƙaƙaro haɗe da cewa eh wallahi, wai kaya ne ya aiko zai zo da ƙarfe 5 na saka za mu je unguwa. Umma ta ce to Allah ya kawo sa lafiya, ki dai kula da kanki. Duk da an sa muku rana ni ban son yawon nan babu aure a tsakani. Da misalin ƙarfe 4:30 Riyanatu ta gama shirinta, saboda gudun masifar Abdallah kada ya zo bata shirya ba. Masha Allah, ta yi masifar kyau tamkar Balarabiya. Abinka da Bafullatana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.